Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 31 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zai yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan padding sides, yadda za ka yi a creating padding a side da kake so kawai. Yau insha Allah zan bayani akan margin. Margin abin da yake nufi shine space da yake wajen border. Space da ke wajen border shi ake ce ma margin. So don haka already idan muka yi creating, for example now, a Hamad Technologies namu, H1 namu guda, for example, muka yi creating nashi already, tun da shi ɗaya ne a page namu, idan muka yi refreshing, tun da Hamad Technologies ne kawai, akwai space, babu space, illa kawai ina jin space inda muke yin sanin wanda muke yin sanin outside border mu top ne da kuma left, amma right ba mu iya ganewa da kuma bottom. But for us to have a very understanding of this margin in, I'm going to create another Hamad Technology. So it's going to be, I'm going to create another one. So this, let me just make it H2. So I'll just create H2. So now we are going to create, when I say margin, so it is the space between this and this. That what margin means. That is space in the outside of the border. To yanzu tun da waɗannan guda biyu ne, to space ɗin da yake tsakanin su yanzu, if we are talking about bottom kenan, shi ake kira margin. Ko space ɗin da yake tsakanin su a hannun dama ko a hannun hagu da sauran su, shi ake kira margin. So let's apply it and see. So now I'm going to select the H1. So what we are going to write, just write margin. So as for margin, just say put the pixel da yake buƙata. Let's say 30 pixel. So I just put margin 30 pixel. So now idan muka yi refreshing page namu, za mu ga cewa mun samu margin a sama, mun samu 30 pixel sama, mun samu 30 pixel ƙasa, mun samu 30 pixel a hannun hagu da kuma hannun dama. Duka yanzu ya samu na a space tsakanin su yanzu. Amma space ɗin, mu sani space ɗin waje ne ba ciki ba. Let me put border, za ku gane cewa waje ne. Let me say border. If I put border yanzu, za ku ga cewa, kun gani, yanzu gaba ɗai a field in margin in namu ne yanzu ya taɓa. Yanzu duka margin in namu. Let me increase the margin in mai da shi 70, for example. Let me turn it to 70. Kun gani ko? Yanzu muna da margin 70 pixel a hannun hagu, a hannun dama, sama da kuma ƙasa. So shine abin da wannan margin yake. Da haka kun ga yana da bambanci da mi da padding. So if it is padding now, if I put padding, for example, let me just put padding. If I put padding, na ce for example 20 pixel. If I put padding, za ku ga cewa yanzu space ɗin da yake cikin border ɗin ne, tsakanin rubutu da cikin border, inside border ɗin, shi ake ce ma padding. If I put padding, kun gani yanzu ya ƙara. So now muna da margin, muna da padding. So this is, ku lura kuma za ku ga cewa yanzu space ɗin da tsakanin su ya ƙaru. Wannan da na yi create, za ku ga space ɗin da tsakanin su ya ƙaru. So wannan shi ake kira margin, kuma haka ake amfani da margin a cikin CSS. So don haka take note, insha Allah ku yi applying, ku yi practicing waɗannan abubuwan duka, saboda wannan we are getting a very deep a cikin wannan CSS ɗin. Kuma at this stage, insha Allah, you can be able to design a website da kanka. You can be able to design a website da kanka inda ka kalli koyi HTML da muka yi, sannan kuma kana biya wannan video up till wannan da muke yanzu. So but keep trying it, kaɗan kaɗan mutum ya dinga amfani da, yana amfani da su kaɗan kaɗan, zai fahimta kuma zai gane. Nan za mu tsaya a cikin wannan bidiyo, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.